Horon kiwon shanu na kwana 2 ga mata da matasa, wanda hukumar kula da dashen itatuwa da samar da kariya ga kwararowar hamada da ɗumamar yanayi ta ƙasa ta shirya, na daga cikin muradan gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari na rage rashin aikin yi a tsakanin al'ummar ƙasar nan, inda kimanin mata da matasa 20 da suka fito daga sassa daban-daban na jihar Zamfara suka amfana da shirin.
Duka abin da muka koya, Allah subhanahu wa ta'ala shi ba mu ƙwarin gwiwa, shi taimake mu da taimakon shi, mu ga cewa wannan al'amari da aka koya mana mun ci nasara a kan shi har mun koyar da wasu.
In mun koma gida, za mu yi iya ƙoƙarinmu na ganin mun kula da waɗannan dabbobi har sun kai magaci, ta yadda za mu koya ma wasu, su ma waɗannan su koya ma wasu.
Babban daraktan hukumar, Dr. Yusuf Maina Bukar, wanda babban jami'in hukumar Alhaji Kabir Abubakar ya wakilta, ya yi kira ga waɗanda suka amfana da shirin da su yi kyakkyawan amfani da damar da sun ka samu.
Mutanen da suke wannan yankin da GGW ke aiki su taimaka ma wannan agency wurin cimma burinta.
Shi kuwa shugaban gudanar da shirin, Dr. Abdullahi Maiwada, cewa yi shirin na da manufar samar da ayyukan yi a tsakanin al'ummar ƙasar nan. Kwamishinan ma'aikatar gandun daji da bunƙasa kiwon dabbobi ta jihar Zamfara, wanda daraktan gandun daji Alhaji Garba Faruk ya wakilta, ya yaba ma hukumar bisa wannan tunanin. Da suke tofa albarkacin bakin su, wakilan sarakunan ƙananan hukumomin mulkin Gusau da Bungudu da Ƙauren Namoda sun sha alwashin mara ma ayyukan hukumar baya domin cimma manufar da aka sanya a gaba. Gabatar da takardar shaidar horo da jari wanda ya ƙunshi shanu biyu da abinci da kuma magungunan dabbobi da hukumar ta yi ga kowane mutum ɗaya da ya amfana da shirin na daga cikin al'amuran da aka gudanar a lokacin taron. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.